رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Wasa wasa azumi nawa? Kai naka ɗaya ina kallon ka yi. Kace sai ka gani. Amma bana ba rigima bai ko? Bana ba rigima ne kamar da. Allah ya mana muwafaka. Allah ya karɓi azumin mu. Allah ya shafe laifukan mu. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Allah ka arzuta mu da daren lailatul qadari. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا
يفتنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sura an ambace ta da surar gizo-gizo. Masu 'yan duniya yanzu suna amfani ko suna wani tunƙaho da yanar gizo-gizo. Wato in ka kalli gizo-gizo, halitta da Allah ya mar, duk da shaidani ne, Allah ya masa wata halitta wanda ya iya saƙa kuma ya iya tarko kuma yana da security. Duk abin da ya zo zai taɓa ginin da ya yi ko saƙar da ya yi, sai ta motsa sai ya ji. Kuma yana da dabarar kama wani ƙwaro, in ya danƙe shi yanzu nan ya naɗe shi gaba ɗaya, sai ya gaba shi da rai. An kawo maganar gizo-gizo, malamai da yawa sun yi ta magana, mu dai ba mu isa ba, amma dai yadda malamanmu suke gaya mana kuma da nasar Alƙur'ani, in ka rabu da Allah ka kama wani shirme da shashanci, to kamar fa ka kama gidan gizo-gizo ne. Gidan gizo-gizo shi kansa wanda ya yi gidan gizo-gizon baya kare masa zafin rana ko sanyi. In an koro shi gidan baya karɓarsa. An gane? Kyan gidanka in an koro ka ko buƙata ka shiga, to shi baya shiga gidan, sai dai ya yi saƙa. To da ka rabu da Allah ka kama wani Allah, to ka yi shirme. Amma ba yadda wasu ke fassara wannan da cewa ka kama wasu malaman addini ba, a'a. Duk wanda ya ce ma ka kama wani malamin addini ka riƙe, kamar ka kama gidan gizo-gizo ne, shi ma akwai malamin da ya kama ya riƙe. Kai ma ba dan ba a san ramuwar gayya ba, kai ma sai ka ce shi ma ya kama gidan gizo-gizo. Kamar da nake gaya mana, mu dinga yin wa junan mu adalci, mu riƙa yi wa juna adalci. Mu masu cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, mu ɗauka fa kuma mu yadda. Idan fa kana wa'azi a masallaci, ko kai rubutu a jarida, ko kai rubutu a Facebook, ko Google, ko waye, ko wane ne, ko wane ne, kar ka yi tsammanin ɗan uwanka musulmi ne kawai yake gani. A'a, akwai wanda baya sallah, akwai wanda ma ba ruwansa da addinin.
Yana dubawa. To ka yi taka tsantsan wajen isar da saƙo. Akwai da yawa yanzu, akwai malami, malami ne ba na wasa ba, amma ba zai iya fitowa kamar yadda na fito na wa'azi, ka sa man lasifika da kyamara da mai, sai ya rikice, ba zai iya ba. Amma ka same shi a zaure, in littafin ya kai guda 60, kowanne sai ya karanta, ya fassara ma ka ja, ya fassara ma ya ja da kai fassara, amma ba zai iya fitowa yi wa'azi irin wannan ba. To kai da Allah ya hore wa za ka yi irin wannan, to ka yi addu'a Allah ya hore maka yadda za ka isar da saƙo wajen wanda zai saurare ka, domin saƙon ya samu ya shiga. Ka je kasuwa ka ga littafi, kana ɗauka ka burɗe, ka duba, ka duba, ka ga wani abu da ya dace da yadda za ka yi habaici, sai ka ce yawwa yawwa, sai ka je kama wa'azi. Baka san daga inda abin ya fito ba, ka ɓata da wani, ka faranta ma wani. Kuma innamal a'malu bin niyyati, karatu ne tsoho wannan hadisin. Innamal a'malu karatu ne tsoho mai asali, wanda in kai wasa da shi sai ka bata ibadarka. Kana ganin sa wani na gaya maka hadisi na 27,200. To arba'una hadisa ma har yanzu ba mu cinye ba, ko ba haka ba ne? Arba'una hadisa ma awwal ma yajibu arba innamal a'malu bin niyyati, har yau ba mu cinye shi ba. Hadisi Ibn Umar, mal islam wa mal iman wa mal ihsan, har yau ba mu cinye shi ba. To Allah ‘yan uwa, ya kamata mu rage habaici wajen karatu. Da wuya yanzu mutum ya kama wa'azi ko ya hau mambari zai huɗu ba, ko ya ɗau talabijin ko radiyo, da wuya ya gama bai wa ɗan uwansa musulmi habaici ba. To don haka rayuwa za ta zama na ganin duk an ci baya. Kuma da wanda za ka gayawa da kai mai faɗar, dukkanin kuma wanda ya san ƙarshensa, sai kyakkyawan zato. Kyakkyawan zato, na yarda da Allah da Annabi Muhammad, ina tsaye da sallah daidai gwargwado, an karɓa ko ba karɓa ban sani ba. Na karanta da yawa mai karatun Qur'ani ba ladan sai karatu, da yawa mai sallah ba ladan sai dungure dungure, da yawa mai azumi ba ladan azumi sai kishirwa banza. To mai hattara ɗan uwa, Ramadani yana haɗa kawunan mu. Kan Ramadani ya zo, sallah asuba ta haɗa kanmu, azahar ta haɗa mu, lasar ta haɗa mu, magariba ta haɗa mu, isha'i ta haɗa mu, asuba ta haɗa mu. In dai mun kasa haɗuwa a wannan wuri guda biyar, yaushe za mu haɗu? Wa kuma zai haɗa mu? Amma abin mamaki, masallacinka da nawa suna kallon juna suna harara. Masallaci na da naka duk ba namu ba ne. Wa annal masajida lillahi, ba kana gama gina masallaci ya fita daga hannunka ya koma na Allah. Da kayi wani abu a cikin masallacin sai Allah ya fushi da kai, dan me za ka yi mar ka sassaba a ɗakinsa? Kana gama gina masallaci ya fita daga hannunka. Wa annal masajida lillahi. Wannan masallaci na rigima da wannan, wannan ya sa loudspeaker, ga masallaci a nan, ga masallaci a nan. Wannan ya sa loudspeaker ta karkato nan, wancan ya sa ta karkato nan, sai an kira DPO ya zo raba. Kuma kila DPO ba ma musulmi ba ne. Wannan ne yan izala ne, wannan ne yan ɗariƙa ne. Shin kafin izala ta zo, kafin ɗariƙa ta zo, ya suna masallatai? Ku nake tambaya, wa annal masajida. Yanzu ya haka ya zama na ɗariƙa na izala? Neman girma ko son zuciya? To duk gaba ɗaya haɗu mana shiga masallacin ai sallah. Kuma da can a ina ake sallar? A masallatan. Ko sallar ashen ɗinan da ake yanzu da ni dai abin da na sani shekara wajen 70 kai 80 ma, duk wanda ya je a garin nan za a yi sallar asham daga alamtara kai ba ake farawa. Ko ne ba ku sani ba yara ƙanana. Alamtara kai ba zuwa ina?
Zuwa nan malam daga alamtar kai sai na ne yau ƙasa sai li ilafi an yi raka bi kenan sallama, sai ina ara ita ladhi yukazu bi dini, sai wacce inna a'tainaka al-kawsar, an yi raka nawa? Huɗu. Sai ina? Sai kul ya ayyuhal kafiruna, sai me? Sai za ja'a, an yi shida. Sai me? Tabbat yada abi lahabin wa tabba, sai qul huwallahu ahad, an yi takwas. Sai ina? Sai kul a'udhu bi rabbil falaq, sai mai kul a'udhu bi rabbin nas, an yi raka nawa? 10. Shikenan, kowa ya tafi gida. Sai shi mai da wuce. Yanzu shikenan asar din ta zama kamar wani tunkaho kakale, ni na isa, wani ne a bayana, masallaci na iri kaza ne. Sai mutum ya miƙe, Allahu akbar, shi kansa kabar da ya kasan ya ƙoshi. Sai kuma a kama alif lam mim, a miƙe, ai ta yi, ai ta yi, ai kai, har kaga wani na canza kafa saboda tsayuwa. Allah ce faƙar umma ce sa ku karanta abin da ya sauƙi, dan abin da ya sauƙaƙa, karanta da kyakkyawan niyya. Mutane sun yi ƙarar wani sahabin annabi, sahabbai ne suka yi ƙaran sahabi, duk sallar da yake yi sai ya yi da ƙulhuwan lahu ahad. Annabi ya kira shi ce, kai, mutanen ka sun yi ƙararka, sallar da za ka yi kana yi da ƙulhuwan lahu ahad. Ce, ya Rasulullahi, siffa ce ta Ubangiji, ni kuma ina son ta. Sai mala'ika Jibril ya ce, ya Rasulullahi, ka gaya wa mutumin nan Allah ma yana son sa. To yanzu kace za ka yi ta ƙulhuwan lahu a masallaci, sai a watsi. In ba ya sa abu, sai wani ce kullum da ƙulhuwan yake mana sallah. A wai sai ka yi dogon karatu tukuna, duk masallacin amin kamar zai fashe, kai kuma kana wani ji. To illar ɗan ƙaramin shirku kenan, illar riya. Riya dan a ji a faɗa, dan a je a faɗa, dan a ce ka iya, dan a ce ka yi, to ka yi ɗan ƙaramin shirku. Riya kenan. Sunanka ma a ranar kiyama ya mayaudari, ya me yi dan a faɗa, tafi karɓi ladanka wajen waɗanda kake dan su, baka da lada a lahira. Ga karatun ka iya, a alheri ake sadaka, ana ɗauko ɗan naira ɗaya biyu, sai ka ɗan kalli mutane kana ta wani wasa da aljihunka, wai a ga me za ka ɗauko. Naira 10 da ka yi niyya, ka gana ta kallon ka, sai ka ɗauko 100, sai ka ɗauko 200, sai ka yi wannan ku biya wannan, kai ku zo, kai duk ku zo shalaji a shaka. A ai wannan kullum aikin mu kenan irin wannan. To alƙiyama tana tsaya, sai Allah ce tafi karɓi ladanka wajen waɗanda kake dan su. Yaƙi kake dan fi sabilillahi, ashe yi kake yi dan a faɗa a ce kai jarumi ne, ka yi raraka, ka kashe, ka buge, ka soke, ka tsaga. Ai dan wa kake ce dan kai? Allah ce ƙarya kake, ba dani kake ba, kana yi dan a koma gida a ce jarumi, an faɗa, ta uwarka jahannama hawiya, la zulma yawma. Yan uwa, komai za mu yi, mu duba Allah, mu sassauta. Masallatai duk na Allah ne. Alƙur'ani nan gaba ɗaya saukakke ne daga fadar Allah zuwa fadar manzon Allah. Mu yi ƙoƙari da Allah da annabi, tunda shi kansa mai ɗan gurungun ɗin mai ce alif lam mim, harfan nan uku lada 30 ne ka karanta irin ladan Allah. Amma ba sani ba ko akwai sikelin da za a ɗauki wannan ladan a ɗora, sai dai sikelin Allah. Alif lam mim, hasiban nasu an yi taraku. Allah ya ce mutane suna fito za a ƙyale su haka, an yi ƙulu amanna, mutane mu ce mun yi imani, wa hum la nuna. Allah ba zai jarabce mu ba, ko ya jarabce ka, ba zai yiwu ba, sai mun yi taka tsantsan. Dole ne an yi wa waɗanda suke fika kafin ka zo, kamar yadda ya ce mai.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا، فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Waɗannan bayan Allah kamar su Sahibu, su Ammaru, sabon annabi ne na farko. An zalunce su, an cuce su, an musu azaba, irin su Bilalu.
A ranar ma aka shanya shi, aka yi masa rigingine, aka ɗora ma dutse a ƙirji, sai ya kafirta da annabi yana cewa ahadun ahadun, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, ba gunki ba. Haka ake mar azaba. Akwai baiwa Allah da aka sa mashi aka bankare ta saboda ta ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, aka caka mata mashin a farjinta, haka ta mutu. Allah ce ku yi haƙuri da Ali Yasir, sakamakon ku gidan aljanna, ku yi haƙuri. Haka suka haƙura, a dake su, a ɓata musu rai, a to ba abin da ba ya musu. Allah ce ku yi haƙuri, na jarabci waɗanda suka shuɗe kafin ku zo. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shekara nawa? 950 yana wa'azi. Ba shekara, ba kwana 100 ba, a'a, shekara 950 yana kira zuwa ga Allah, haihuwa da aiko shi da barin duniya, 950. Amma nawa ne suka ba da gaskiya a duniya? Ba yawa. Matarsa ma bata yi imani ba, matarsa ma Allah bai da ba, ɗansa ma Kan'ana bai imani ba. Ba sai mu gode wa Allah mu al'umma annabi Muhammad. Manzo Allah ina alfahari da mu, ina ce yana mana kirari, ina cewa nan gaba wasu mutane na zuwa, ɗayansu zai buri ina ma zai ganni da dukiyarsa da iyalansa da kaza ɗinsa gaba ɗaya akan ya ganni. ‘Yan uwana, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mu ba ‘yan uwanka ba ne? Annabi ya ce ku sahabbaina ne, ku sahabbaina ne, su kuwa ‘yan uwana ne. Wato mu ‘yan uwan annabi ne, waɗancan kuma sahabbai ne. To kar mu wasa da matsayin da Allah ya mana. To Allah ya uwa, mu bar kafirta juna, mu daina yawan wani kafiri, wani Allah ba zai magafara ba, wani ko ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Allah baya shawara da halittarsa. Mai kun fa yakunu ne, in yayi abinsa ba a tambaya, la yus'alu amma yafalu. Ba a tambayar Ubangiji me yasa kai kaza, ba a tambayar Allah. Na'am. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Allah Tabaraka wa ta'ala dama ya sani. A'a, zai bayyana wa duniya mai gaskiya da makareci. Dama shi Alqur'ani akwai suratul mu'minina, surar mu'mine tsantsa. Akwai qul ya ayyuhal kafiruna, surar kafirai tsantsa. Akwai idza ja'akal munafiquna, akwai ayar sura ta munafikai tsantsa. Akwai ta yan raba kaba, muzabzabina baina zalika, la ilaha illa shi baya nan shi baya can. In ya je gurin waɗannan nasa ne, in ya je wajen waɗancan nasa ne. To Allah kiyaye. Na.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما
Yahkumun. Am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna. Shin waɗannan da suke aikata miyagun ayyuka, zaluncin bayin Allah na masu mulki, zaluncin ɗan kasuwa ga masu saye, zaluncin juna da juna, zaluntar matarka ko zaluntar mijinki, ko zaluntar maƙocinka ko ɗan uwa ko wani naka ko wani bawan Allah, masu yin miyagun ayyuka, Allah ce suna tsammanin za su kubuce min ne? Kada ka cuci mutum, wancan ya wuce, ina ahsahu Allah wa nasu, ina nan a gurin Allah, kai ka manta ma ka yi cutar, ina nan a rubuce, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu. To masu yin miyagun ayyuka, an ce ka bar giya kace sai ka sha, lalata kace sai ka yi, kuma kana yin ka ƙi istighfari. Dama ba zai yiwu ba a ce za ka zauna baka saba Allah ba, kai ba annabi ba ne ko manzo, za ka yi, amma gaggawar tuba.
Gaggawa tuba, law lam tuznibu la zahaba Allahu bikum wa la ja'a bi qaumin. Da ba za ku yi laifi ba ma, Allah sai tafi da ku. Sai Allah ya kawo wasu mutanen da za su yi zunubi sai istighfari, Allah ya yafe musu. Ai ba za ka zauna ka ce ba za ka yi sabo ba, ba zai yiwu ba. Kai ba annabi ba ne ko manzo. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa sa'a ma yahkumuna. In kana ganin Allah ba zai danke ka ba, kai can abin da zuciyarka take ƙawata maka, kana ganin kana da ƙarfi ko? Wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Karka kada mai ruɗe ya ruɗe ka, ko duniya ta ruɗe ka, kyanta da adanta da waye waye, wane yayi kaza ni ma zan yi, a wane kaza ni ma zan yi, a'a, ya tara. Na'am.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Alim. Man kana yarju liqa Allah, duk wanda yake aiki mai kyau, kana kwaɗayin gamuwa da ladan Allah, aikin da kai kyakkyawa ne, kana so Allah Tabaraka wa ta'ala ya gani kuma ya karɓa, to fa inna ajalallahi la'atin, ladan Allah zai zake maka. Wa huwa sami'ul alim, Allah shine mafi ji mafi sani. Allah ya mafi sanin komai ne. Duk abin da kake yi, in dan Allah kake, to Allah yana gani. In ba dan Allah kake ba, innamal a'malu binniyati. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaura daga Maka zuwa Madina. Da yawa an bi manzon Allah. Waɗansu sun bi annabi dan Allah, waɗansu sun bi annabi dan ‘yan matansu sun yi hijira, bari in bi budurwata. Sai hadisi ya zo, wa man kana hijratuhu ila Allah bi fa hijratuhu bi, wanda ya ƙaura dan Allah da manzon Allah, ladansa na gurin Allah da annabi. Amma wa man kana hijratuhu bi lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, a'a, dan duniya kawai kai wannan, ba sai waɗancan ba, har izuwa yanzu. Ko gurin wani babban mutum kake zuwa, kana zuwa ne dan ya baka, in ka fito ka yi yabo, in bai baka ba, in ka fito ka yi jafa'i, haka da lada. Gara ka je dan Allah, in halin nasiha ta yi, kai man nasiha, ya ji, Allah ya amfane shi, ya karɓa. To, man kana yarju liqa Allah ko? To, banda wannan akwai hadisi da yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake kwaɗayin gamuwa da Allah, Allah ma yana son gamuwa da kai. Kana aiki don Allah, kana addu'a tsakaninka da Allah, kana roƙo saduwarka da Ubangiji, kana kwaɗayi, kana ibada don Allah da kyakkyawan niyya, to Allah ma yana son ku haɗu domin ya nuna maka alkhairin kyawawan ayyukanka. Amma wanda ba ya son gamuwa da Allah, to Allah ma bai son gamuwa da shi. A'a, ba ka son gamuwa da Allah, kai duniya ce a gabanka. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min khalaq, amma lahira ba rabo. Akwai wanda kuma zai ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Allah ke mana muwafaqa. Na'am.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Alamin. Wa man jahada, wanda ya yaƙi da zuciyarsa. Yanzu ba yaƙin takobi ko na bindiga irin na da, amma na Islam. A'a, sai ka yaƙi zuciyarka. Ammaratin bisu'i illa ma rahima rabbi. Ka yaƙi zuciyarka Ga wata mace ba kowa, daga kai sai ita sai Allah. Ta ce sai mun yi, kace ina? Ka ji tsoron Allah. An kulle ɗaki, ga abinci mai daɗi, ana azumin Ramadan, ba kowa, ka tabbata Allah yana nan. Ka daure da yunwa da kishirwa sai rana ta faɗi. Wani na tafiya, jaka ta faɗi a bayan babur, ashe kuɗi ne. Ka daga kaga kuɗi, ka ce subhanallah. Kai ma da Allah tsaya, da ɗaukin da Allah, wani ya yadda kuɗinsa, ka bi shi a guje. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa anil hawa fa innal ma'awa. Ba ka da kokobo, ka bi shi ka ce malam, malam, ka yadda wani abu. Ya duba ce la haula, ce a gashi gashi, ka miƙa masa. Ruwansa ne ya buɗe, ce malam tsaya, duk Allah da Allah tsaya, ko ₦10, ya ce unguwar karɓi, bai baka ba Allah. Ina fata ka gane da kyau. In ka dogara ga Allah, Allah ya sheka. Bari ba ku wata kisa da za ta ba ku sha'awa. Wani bawan Allah ne, muna yawan haɗuwa da shi haka aikin haji. Balarabe ne, yana wajen ziyara, yana wajen ziyara sai aka yi kwashe masa kuɗi aljihu. Hankalinsa na wajen ziyara, ɓarawo na wajen aljihu. Da ya juya ya shafa ya shafa, da ya fito sai ya ce ya Rasulullahi, an yi maka sata. Ya Rasulullahi, kai ake wa sata, saboda kai aka yi min wannan satar ba. Sai ce Allah ka nuna min girman ziyarar nan da na yi da abin da aka yi min ɗin nan, Allah warware min bacin ran nan. Yana fita waje sai wani bawan Allah yana fita zakka, sai sa hannu aljihu, sai ɗauko damin kuɗi irin na Saudiya, sai ya sa masa aljihu, sai masa haka ya ce wai kada gaya kowa, sai ya sa masa aljihu, sai danna, sai ya ji kuɗin sun kai miliyan 2. Shi abin da aka ɗauke masa bai wuce riyal 800 ba. Sai aka maida ma saboda ya yi ƙara. To bai da kowa sai Allah. Ai da zarar ka ce Allah, zai ce maka labbaika. Amma Allah baya son raba ƙafa. Ka raba ƙafa ka can, ka raba ƙafa ka nan, a'a, tsaya wajensa wahdahu la sharika lahu. To man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake kwaɗayin gamuwa da Allah, Allah yana kwaɗayin gamuwa da kai. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk kana baka son gamuwa da Allah, ka tafi abinka. Allah yana da bayansa suna nan, la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maruna. To man jahada inna ma yahdi nafsihi. Duk wanda ya yaki wani hannunsa anil hawa, to inna Allah la ganiyun. Allah Tabaraka wa ta'ala mawadaci ne. Dan ka ga ka ibada, ka ibada, kan ka zo nawa ne suka yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Bishiyar nan yanzu gata da in an jima kana kallo za ka iska ta taso, kaga yanzu ganyen ya tsaya cak. Idan Allah yana so su kira sai turo iska, sai ta hura, sai ga yana haka, yana haka, tasbihi yake yi, amma ba za ka fahimta ba. Inuwarka tana tasbihi, inuwarka. Ka taba jin kukan tururuwa? Na tambaye ku, ban sani ba ko kai ba a garinku ka taba jin kukan tururuwa ba? Ka taba jin ta yi magana? Ba ka ga Annabi Sulaiman, tururuwa ta yi magana, fata basama dhahikan min qawliha. Tururuwa ce ta yi magana daga nesa: ya ku tururuwai, ku koma cikin ɗaki, ga Suleiman nan ɗan Dawuda da rindina, kada ya tattake ku bai sani ba. Fatabassama dhahikan, sai ya murmushi, yace Allah, Allah ka cusa mun ƙara gode maka. Kai ka taɓa jin kukan tururuwa? In ka ki bauta Allah, inna Allah la ganiyun, ya wadata ga barin ibadarka. Ibadar ta kama ga tanan ejebu, kana hada ta da shegantaka. Ga masu ibada can ma suna ibadar ma suna kuka, suna ibadar hawa yana zuba, suna ibadar suna sujjada hawa yana zuba. Inna Allah la gani, hakika Ubangiji mawadaci ne anil alamina, ga barin talikai.
Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا
Ya'malun. Sai dawo kan bayansa na gari. In can an faɗi marasa kirki, sai dawo kan masu kirki. Wallazina amanu, haƙiƙa waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, sallolin farilla, na filfili, suka yi sadaka, suka ciyar da bayin Allah, bakinsu kullum alkhairi, kunnensu ya fi so ya ji alkhairi, harshen su ɗanye da yawan ambaton Allah. To in dai ka zama na gari, linu kafiran an sayyi'atihim, Allah ce za mu kankare musu laifukansu. Ƙananan laifuka alwala tana kankarewa. Wanda ya zo zai yi alwala, ka wanke hannayenka, waɗannan ƙananan laifuka abin da ka taɓa Allah ya ma gafara. Ka kurkure baki, ƙananan laifuka abin da ka faɗa ƙanana, Allah ya ma gafara. Manya sai istighfari. Ka shaƙa ruwa a hanci ka face, ƙananan laifuka abubuwan da ka ji ka in kun lura ko ina an jefa mana fatsa irin wanda ake jefa wa kifi a ruwa, duk mun kama. Ƙalli ne wanda bai kama ba, ƙalli kaɗan ne wanda bai kama ba. Kana aiki a ofis, kamfani ko gwamnati ko tarayya ko ta jiha, akwai ma'aikaciya tana ƙarƙashin ka, mace ce, ta sha turare da hoda da mai, ta kawo ma takarda ka nuna ma ko menene, tana tsaya bayan ka, ƙanshin jikinta kana ji ai, turare da ta shafa da menene tana kana ji, tana gwada maka a gefen kafaɗarka. Ko da ba wani abu a zuciyarka, ko da ita ba wani abu a zuciyarta, amma fa turare da ta shafa da mai mai ƙanshi ta zo wajen aiki don maza su ji ƙanshinta, an sa mata sunan mazinaciya, ‘yar ƙaramar zina. To balle kuma in ta zo tana yi ce, "Hajiya, kai wannan turare naki," amma in ce kuma gida ne ya kawo miki, ka shiga wani sabon zance. An fita daga aiki, an fita daga aiki kuma. To irin waɗannan ƙananan laifuka, an wanke fuska, ƙananan laifuka kallo, an wanke hannu, ƙananan laifuka ɗauka, ɗagawa ko ajiyewa, an shafa ruwa a ka, kafin ka dawo da shafar za ka fita daga laifinka kamar yadda macijiya take fita daga saƙa. An shafa ruwa a kunne ko? Sannan wannan ka wanke ƙafa inda aka tattaka aka ɗan je, ba dai ka ba'ira ba, yan siga'ira ne, Allah ya fi ba. Walwala tana zubar maka da waɗannan gaba ɗaya. To manyan zunubai sai istighfari. To duk waɗanda suka yi kyawawan ayyuka, na nukaffiran anhum sayyi'atihim, za mu kankare musu laifukansu, wala najziyannahum ahsana allazi kanu ya'maluna, za mu yi musu sakamakon mafi kyawun abin da suka aikata. Kayi ɗaya, Allah sai ya ƙara maka, ya ƙara maka, kuma ƙarshe yadda da kai. Allah ka yadda da mu. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Malun. Ga wata aya mai wahala a yanzu. Wasaidar insani bi walidayhi husnan, Allah ce mun yi wa ɗan annabi Adam wasiya da kyautata wa iyaye. Kyautata wa iyaye. Yanzu gida in ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa 10, in ka yi sa'a ka samu guda huɗu inda ba a dambarwa da uba da ɗa ko da uwa da ɗa. Wannan fa nassin Alƙur'ani ne. Abin da ya kawo wannan aya, bawan Allah Sa'adu ɗan Abi Waqasin, Allah ya ƙara mar yadda, ya musulunta. Mahaifiyarsa ta kira shi, ta ce Masadu, menene wannan addinin da kake yi? Ya ce addinin musulunci wanda Muhammad ya kawo mana sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ka bari, ya ce ba zan bari ba. Ka rabu da shi, ya ce wallahi ba zan rabu da shi ba. Ta ce to shikenan, zan daina cin abinci, zan daina shan ruwa, sai ka rabu da Muhammadu. Ya ce ni kuma yanzu ma nake son Muhammadu ummi. Ta daina cin abinci, ta daina shan ruwa. Ta ce za a aibata ka a ce ya wanda ya kashe uwarsa, ya wanda ya kashe uwarsa. To a da babban abin kunya ne uwa ta ce ya, ko uba ya ce ya wanda yawa babansa abu kaza, ko ya wanda yawa uwarsa abu kaza. Ya ce to ummi ki haƙuri. Sai je gaya wa annabi Muhammad, ya ce ya Rasulullahi, mahaifiyata na musulunta, ta ce ba za ta ci ba, ba za ta sha ba, sai na rabu da kai. Annabi ya ce tafi ka lallashi babarka ta ci abinci. Ya zo ya ce uwa, da kina da rai guda 40, wannan ya fita, wancan ya fita, wannan ya fita, don kafirta da annabi ba zai yiwu ba. To sai aya ta sauka. Kun ga addinin musulunci, addinin mu'amala, addinin gaskiya, addinin da yake son zaman lafiya, addinin da yake ba kowa haƙƙinsa. Annabi ya ce tafi ka lallashi babarka ta ci abinci. Asma'u radiyallahu ta'ala anha, Asma'u yar uwar Asaida Aisha, Asaida Asma'u yar uwar Asaida Aisha ta zo gurin annabi, ya Rasulullahi, mahaifiya ta zo tana neman wata buƙata, kuma ka san bata musulunta ba. Annabi ya ce a a a, sille ummiki, maza maza kyautata mahaifiyarki. A nan ana nufin ko a yanzu mahaifinka ba musulmi ba ne, kai kana sallah, a ka kyautata mar, ka bashi abinci, ka nemo ka bashi, ka yi masa sutura, ka kyautata mar, kar ka yi masa tsawa, kar ka kira shi kafiri, kar ka kira shi mugu, kar ka kira shi bamaguje, kar ka kira shi arne. A'a, in kirista ne ce masa kirista kamar yadda kai kake musulmi. Kar ka zagi dan uwanka dan yana sallah, idan baya sallah, kar ka yi haka. To a nan addinin musulunci ya nuna mana matsayin iyaye. Wani mutum ya zo gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, inna li walidatu, ina da uwa, ina ciyar da ita, wa hiya tuzini bi lisaniha, tuzini bi lisaniha, tana gaya mun miyagun maganganu ya manzon Allah da harshenta. Fa kaifa asna'u, ya zan yi da babata? Sai annabi ya ce masa addi haqqiha, kai ka ba da haƙƙin mahaifiyarka. Fa wallahi, annabi ya ce na rantse da Allah, da za a yanke namanka gunduwa gunduwa ta yanka, wallahi baka ba da haƙƙinta ba. Amma alimta, kai baka sani ba, annal jannata ta aqdama wani tana ƙarƙashin kafar uwarka. Aljanna tana ƙarƙashin kafar mahaifiyarka. To sai mutumin ya shiru, sai ce wallahi ya Rasulullahi, ba zan ƙara gaya mata bakar magana ba. Ya koma gida, ya je rungume uwarsa, Ya sumbaci hannunta, ya sumbaci goshinta, ya tsotsi kafarta. Ta ce, "Me haka?" Ya ce, "Annabi ne ya umarce ni in kyautata miki." Wata mace ta zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce, "Ya Rasulullahi, inna ummi matat wa alaiha sawmu nadharin." Uwata ta bar duniya, ta yi alkawarin azumi, in Allah ya mata kaza za ta yi azumi, ya Rasulullahi, kuma ta mutu ba ta yi azumin ba. Annabi ya ce, "Afara aiki law kana ala ummiki dainun?" Yanzu da ana bin babanki bashi, za ki biya mata ko ba za ki biya ba? Ta ce, "Ya Rasulullahi, zan biya mata." Annabi ya ce, "To ki mata azumin da ta yi niyyar za ta yi, Allah bai sa ta yi ba." Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Mahaifiyarka ce ta yi alkawari, idan Allah ya baka lafiya, ko in ya bata lafiya, ko in ka gama gidan nan ka shigar da ita, ko ka gama gidan nan kai kaza, ko ka gama kaza kai kaza, za ta yi azumi. Sai Allah ya sa kuma kai ka gama, sai ba ta yi azumin ba, sai ta mutu. To manzo Allah ce karama mata, kai wannan azumin. Abdurrahman ɗan Samurat, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man barra, wanda wato mahaifiyarka ce ko babanka ko iyayenka suka nemi wani abu ko suka ci bashi, ba sa nan sai ka biya, ko suna nan sai ka biya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta ka cikin masu biyayya ga iyayensu. Idan mahaifinka ya ɗau bashi, ka na je wajen wani rabon gado, na yi kallo. Ana rabon gado ne, mahaifi ya mutu. Malam, mu dinga yin alkhairi kafin mu bar duniya. Baka san cikin 'ya'yanka waye zai ji kanka ba. Malamin da ke rabon gado ya ce, to ƙa'idar rabon gado maganar bashi ko wasiya. Sai dai yaro ce, "Arga ta malam, ba zan yi da ɗauki kuɗi na a biya masa bashi ba, dan me bai biya ba lokacin da yake da rai? Arga ta malam, ba za a ɗau kuɗi na a gina masa masallaci ko makaranta ba, dan me da yake da rai bai gina masallacin ko makaranta ba? Malam, kar a ɗau kuɗi na." Wan ya yi tsawa ya ce, "Kai, kai shiru, uban mu ya mutu, ba kai suka yi mun magana ba, kaji dan me shi bai yi ba?" Wannan babban makaranta ce gare mu. In ka ji irin wannan, kai kai hatara. Wanda ƙa'ida ne, doka ce ta musulunci, in mutum ya mutu kan raba gado, an tara magada, ya yi wasiya? E, ya yi. Mai ya ce? Ya ce in ya mutu a bawa da kaza da kaza, in ba ta wuce 1/3 ba kara yi haka. Ya bar naira 30 ko ya bar naira 90, to kar ta wuce 30, an shiga haƙƙin magada. Sai a yi wata hikima ko dubara kar a cutar da magada. A ana bin sa bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko yaya da in ya zo, in mutum ya mutu aka ce, "Ya Rasulullah, an yi mutuwa," yana zuwa sai ya ce, "Akwai bashi?" Ce, "Ya Rasulullah, akwai bashi." Sai Annabi ya ce, "Sallu ala sahibikum, ku yi masa sallah, ni ba zan yi ba saboda bashi." Bashin da ba baya wuce sule 2 ko sule 3, ba fa miliyan ba ne. Bashin da ɗan kuɗi ne kankani ba, dirhami 5, 6 ko 7. Akwai wanda ya zo ana masa bashin, Annabi ya ƙi sallah. Sai tana ya ce, "Ya Rasulullahi, zan biya mar." Annabi ya ce, "Shi kenan, ka warware masa kulli." Aka yi masa sallah. Akwai wanda ya mutu, Annabi bai sallah ba. Wani ya ce, "Zan biya Rasulullahi, ina kai na kuɗin." So game ce an biya, ce na biya Rasulullahi. To da yawa Annabi zai sallah, ce a ba zan yi sallah ga wanda ake bi bashi ba. Duk da malamai sun kawo da tafiya ta tafiya, musulunci ya bunƙasa kuma, to Allah ya sa wani ya biya ma, amma dai kar ka yadda ka mutu da bashi a kanka, kana da halin biya.
Ko kuma magada, kar ku bari a kai ubanku kabari. Yanzu ya halatta an ɗauko gawa, cewa ya rasu, cewa da ai 200,000 na kansa ba, sai ka je ka tsaya, sai ka riƙe makara, wai za ka sha zagi da nan in bai sa amma sunan ka kafiri. Eh, ka riƙe makara, ce akwai 200,000 na, ba shaida, ni da shi da Allah. In bai sa ba wani sai ta ku sauke magawar ma man gaida zai da ita. To sai an samu mai hankali sai ce a a a tsaya, ya yi daidai. Wani malami ne, wani malami mai cin bashi, in ya ci bashi baya biya a tabansa. Sai matarsa ta ce kunga, idan yana sallah in ya zo wajen summa da ta sa da mai zamanin da ibi, kai da kake masa bashi ka tsaya a sahun gaba kullum, idan Allah ya sa yana sallah ya kama wannan sura ya zo summa da ta sa mai zamanin da ibi, ka ce rannan za ka biya ni kuɗi na, sai ka shiga bar sallah. Malamin yana sallah ya zo summa da ta sa mai zamanin da ibi, sai ma mu ce rannan za ka ban kuɗi na. Malam ya yi sallah sai yoyo, sai ce mu je gida ba. Ai hattara, ai hattara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo taɗi da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya ga wani bawan Allah ƙarƙashin inuwa al'arshi. Allah ya jawo masa satellite ɗin, ya ga wannan bawan Allah. Sai Annabi Musa ya ce kai, inna hadha lakarimun ala rabbih, ai wannan babba ne a gurin Allah. Sai ya ce Ubangiji, wannan wane ne kuma? Allah bai bashi labarin ba. Sai Allah ya ce zan gaya maka shi, yana da wasu halaye guda uku. Na ɗaya, duk abin da na ba wani baiwa baya mar hasada, kuma baya annamimanci, ya ɗauki maganar wannan ya kai ma wancan, ya ɗebo wannan ya kai nan. Wallahi walidai, kuma baya saba wa uwa da uba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yi masa wannan baiwa. Wato dai hikimar gaba ɗaya, baya saba wa uwarsa da ubansa. Shi ne babban abin da yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ga wannan mutum ƙarƙashin al'arshi, ko ya ga alherinsa ƙarƙashin al'arshi. Sai ce Ubangiji, yaya baya saba uwa da uba? Sai ce baya jawo abin da za a zagi iyayensa, balle ya zagi iyayen wani. Ina masu wasan zagi, dan ubanka, dan uwarka, kai dan iska, kai dan kaza. Don Allah a daina, don Allah a daina. Imamu Dailami daga Imamu Hassan dan Aliyu, da Allah ya san akwai abin da ya kasa da uffin, fala ta kullahu ma uffin, law alima Allahu shay'an min al-uquqi adna min uffin la haramahu. Babanka ne maka magana ko uwarka, to tsaki kai wa babanka ko tsaki kai ma uwarka, ko kuma ka ce haba baba, a'a, kai hatara, aikin ka zai ɓaci. Uwa uwa ce, uba kuma uba ne. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulullahi, na zo ina nufin zan yaƙi tare da kai, zan bi ka yaƙi don tsaye da addinin Allah, amma na baro iyayena suna kuka, kukan rabuwa da ni. Sai Annabi ya ce irji ilaihi ma, koma gurin iyayenka, fa azhikhuma, ka sa su su yi dariya, kama abakai ta kuma, kamar yadda ka sa suka yi kuka, koma ka sa iyayenka dariya da murmushi kamar yadda ka sa suka yi kuka, koma ka sa su yi dariya, kar ka je yaƙin. Uwarka da ubanka su yi farin ciki da murna ya fi ka tafi yaƙin.
Aka tafi kasuwanci wani gari, tsuguna ke nema albarka. Ajiya zan tafi nema, na sai kayayyaki, zan je can, an ce ana samun amfani. Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dare kai lafiya, Allah ya kiyaye ka, Allah ya baka za. Malam, tafi kawai, kama hanya ka, kama hanya kawai tafi, ka gamu da addu'a. Yan amin tuni sun amsa maka, malaiku sun amsa ma yan amin. To shi wannan bawan Allah ɗan Sayyidina Umar ya ce ina da wata mata, Allah ya sani ina son ta, amma babana Sayyidina Umar baya son ta. Faƙala li, sai Umar ya ce ɗalliƙiha, fa abaitu. Sai na Umar babana ya ce ya kai Umar Abdullahi, ka saki matar nan ta kaji. Sai na ƙi. Sai shi ɗan Umar sai ya zo gurin Annabi Muhammad ya ce ya Rasulullahi, ina da matata, Umar baya son ta, ya kuma ce in sake ta. Annabi ce ya gaya mai ce, annabi ce sake ta. Imam Abu Dawuda da Tirmizi sun rawaito wannan hadisi. To kar wata ta ji wannan tana rigima da matar ɗanta, ta zo da ce sake ta, in ya gida ce shege, ai ka fi santa da ni. A'a, sai dai in akwai wani mugun abu ne da take yi, to ka sake ta. A'a, ibada ce da ita, kyautata wa mutane, kyautata maka, faranta maka. In ta matsa ka sake ta, to bi ta kan wata aminiyarta a lallashe ta, ba Allah ta yi haƙuri, ke kuma je ki ba ta haƙuri, a lallashe ta. Ai ba aljana ba ce ko? In an yi dace za ta huce ko? In mai kuɗi ce ba sai ta so ya kaza ba ko kuwa da ya fura da kai mata ta buɗe ta kama kaza tana ci, sai ta giya kawatar ce wallahi ai ban fahimci yarinyar nan ba, ashe yarinyar kirki ce tana sa naman kaza. Ta ce ashe yarinyar kirki ce tana sa naman kaza a baki. A lallashe ta a rabu lafiya. Amr da Amr al-Juhani, Allah ya kara masa ya ce wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad ya ce ya Rasulullah, ara ya ce idza sallaitu salawatul khams, idan na yi sallah biyar, na yi azumin Ramadan, na ba da zakka, na yi aikin haji, menene matsayina? Annabi ya ce wanda ya wannan kana ma'annabi'ina wasu siddiqin wa shuhada wa salihina. Kai sallah, kai azumi, kai haji, ka ba da zakka, a magana ta ƙare, kana tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki. Illa an ya uka walidai, sai dai in ka saba wa uwa da uba to ba za ka aljanna ba. An ji ko maimaita? Mutum ne ya zo gurin manzo Allah, ya Rasulullahi, yanzu in na yi sallah biyar, na yi azumi, na ba da zakka, na yi aikin haji, na yi kaza, ya Rasulullahi, yaya nake? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mar tab, kana tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihan bayi. Abinda zai hana ka shiga aljanna sai dai in kana saba ma uwarka da ubanka. To ya zami a nan? Ga wani hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce arba'atu nafarin, mutane guda huɗu, dahir tabbas Allah ba zai shigar da su aljanna ba. Wala yuziqahum na'imaha, ni'imar aljanna kai da ƙanshinta ma ba za su ji ba. Ya Rasulullahi, su waye? Annabi ya ce mudminu khamrin, mashayin giya in bai tuba ba, wa akilin riba, da mai cin riba. Kana ba da sabon kuɗi ₦10,000 a ₦8,000, sisi ɗaya na riba 72 huban, zunubi 72 ne. Ɗan ƙaramin zunubin kamar ka kwanta da mahaifiyarka ka yi zina da ita.
Riba. Amma POS duk malamai sun haɗu ina da alheri, saboda ka ɗauke wa mai zuwa banki tafiya, ka ɗauke masa shiga layi, ya baka 10,000. Nawa ake ɗauka ne a 10,000? Naira 100 ko 200. To shi kenan ya ba ka ba shi ladar wahalar da ya yi. Maimakon kai ka je ka shiga layi, ka hau keke ko mota ko babur ɗin haya ka je ka shiga layi sannan ka dawo, ya ɗauke maka POS, wannan halas. Amma canjin kuɗi da aka yi, ka ba da 30,000, ka rage 3,000 ko 4,000, riba. Shadda ta naira 10,000 ka ba da ita a 15,000, riba. Ko kuma shadda ce ta 30,000 an baka gata, wanda ya baka kuma sai ya siya 25,000, kuma dama 35 za ka bashi, sai ya siya 25,000. Kasan ana yin wannan. Shikenan sai ya ce to ba ni kuɗi na, ko kuma sai ka tashi ya siya, shi ya karyar da abin da ka siya. 30,000 ce ya baka ita a 35,000, kuma ya siya 25,000, ya ci 10,000 yanzu yanzu, riba. Duk abin da za a yi ƙari in dai ba da niyyar taimako ba, riba. To Allah, 'yan kasuwa a dinga zuwa wajen malaman zaure, malamai na zaure, malaman zaure su dinga gaya maka hatsarin kasuwanci da alkhairin kasuwanci. To akilin riba da mai cin riba shi ma ba zai shiga aljanna ba, dan wuta ne. Wa akil mal yatimi, da mai cin dukiyar marayu. Maraya ɗan yara ƙanana irin waɗannan, amma yanzu kamar ni da malam ba marayu ba ne, yara ƙanana su ne marayu, cin dukiyarsu. Wal aqul walidayhi, da mai saɓawa uwa da uba, waɗannan ba za su shiga aljanna ba. Ana nuna min lokaci, illa an ya tubu, sai in sun tuba. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, ka rama cikin kabarinmu, Allah ka yafe laifukanmu dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Istighfari 10, Allah ka yafe mana.
Allah saka da alkhairi. Allah ji kan hajiya. Allah sa gama lafiya. Allah raya bayan ka. Allah zura ka albarka. Allah ya kwana. Allah kara maka lafiya. Allah ji kan yayanka gaba ɗaya da matanka. Allah muku gafara. Kan zuke Allah sa rabu da su lafiya.
La ilaha illallah 10, Allah ka gyara zukatanmu. Salati 10 ga annabi Muhammad. Allah ya kara wa annabi daraja da wasila. Kama sallaita wa rahimta. Akwai mutane da yawa daga garuruwa, karatun ana ganin sa ko ina yanzu. Daga na tabbata yanzu ma ina ta za a yi mu waya daga Makka ce ana kallon karatun. Ko da yanzu ya shiga duniya. Gashi muna yin abu yanzu mu ce Allah baya kallon mu. Gashi muna nan filin yan bayan wanda yake Japan da China da ina zai na kallon karatun nan gama yan bayan. Abin da za mu dinga lura, Allah yana kallon mu, yana ganin mu, kuma zai kama mu ko mun yi kirki ko mun yi rashin kirki. Allah ya sa mu je gidan rahama cikin rahama dan alfarma annabi Muhammad. Wanda yawa mutane sun aiko a yi musu addu'a, Allah ya biya musu buƙata, Allah ya faranta musu, Allah ya sa mu gama lafiya. Mu karanta musu Fatihatul Kitabi. Iyyaka na'budu. Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi. Allah ya tsare mana lafiyar mu da imanin mu da mutuncin mu. Allah ya tsare mana ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya sa bayan mu ta kyau. Allah ka inganta zuri'ar mu. Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu cikin waɗanda kake wa gafara cikin wannan wata. Allah ka yafe mana dan alfarma annabi Muhammad. Ar-Rahman Ar-Rahim.
اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Jagoran makaranta Alhaji Ibrahim baban kowa, yi masa fatiha, Allah ya ji kansa, Allah ya kira ma kabarinsa, Allah ya kira ma kabarinsa. Akwai da yawa yan uwa da suke zuwa wannan karatu ba su da rai, Allah ya kai musu ladan kabarinsu, Allah ya yafe musu, Allah ya faranta musu. Kowa ya sa mahaifinsa ko uwa ko uba ko yan uwa ko aminai, ya sa su a cikin wannan fatiha. Albarkar wannan dare na Ramadan, Allah ya kai musu ladan, Allah ya yafe musu, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, zuri'ar mu Allah ke mata albarka, iyayen mu Allah ke musu gafara, Allah ya gyara zukatan mu. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يرحمه.